Tun yarinya tana kunyan fita ta nema ta kawo, zai dawo in ta kawo uwa za ta sa mata ɓoye. Sai ka tana kashe wata a ɗaki, an dawo ana shiri ta kawo kuɗi. Shaye-shaye bai affecting wanda ke sha kaɗai. Yana affecting family, 'yan unguwa, abokai, in mutum na da 'ya'ya, duk wanda ake tarayya da shi a lungunan da ke tare, wanda ke shan ke tarayya da shi, yana damun su. Ina roƙon al'umma gaba ɗaya da su daina kallon masu shaye-shaye da ƙyama.
Mafi yawancin mutane a arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, musamman a yankinmu na arewa, mun yi imanin cewa matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tana ɗaya daga cikin abin da ke mana illa kuma ya dame mu. Hatta 'yan mata da ma matan aure suna cikin wannan harkar tsundum bisa yadda muke kallon abubuwan da ke tafiya. Wani bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2018 ya nuna cewa masu shaye-shaye in ka tattara guda huɗu, to guda ɗaya mace ce a Najeriya. Haka kuma a shekarar 2017 hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta rawaito cewa aƙalla akwai mutum miliyan 14,300,000 'yan shekara daga 15 zuwa 64 suna ta'ammali ko kuma mu'amala ko amfani da miyagun ƙwayoyi. Ku kanku da kuke kallo na a yanzu haka ba kwa buƙatar doguwar ƙididdiga ko wani lissafi akan gano cewa akwai matsalar ƙwaya a arewacin Najeriya. Akwai ruwayoyi da dama ko kuma rahotanni da dama wanda suka nuna yadda ake amfani da waɗannan mashaya, musamman samari, wajen yin abubuwan da ba su kamata ba kamar banga siyasa da kuma munanan ayyuka ta hanyar ba su ƙwayoyi domin su fita a hayyacinsu. Shin me ya haifar mana da wannan masifa a arewacin Najeriya ko ma ƙasar baki ɗaya? Ina mafita a wannan batu? Wannan shine abin da za mu tattauna a yau tare da ɗaya daga cikin ƙwararru a ɓangaren da ya shafi wannan magana ta hanawa ko kuma yadda za a daƙile yaƙi, a yi yaƙi da sha da miyagun ƙwayoyin da ake fama da shi. To, barkanmu da zuwa shirin Mabuɗi. Maryam, barka da zuwa.
Thank you. Na gode.
To kar a manta, shirin Mabuɗi shiri ne da yake zuwa muku a kowane mako akan wannan kafa tamu. Za a iya shiga YouTube domin yin subscribing a lalubo sunan Mabuɗi, ko kuma a shiga @MabuɗiShow akan handle ɗinmu kenan, a bi wannan shafin da sauran shafukanmu na sada zumunta. Sunana Usman Kabara. To a cikin shirin namu na yau na Mabuɗi muna tare da Hajiya Maryam Shehu Yar'adua. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A da farko, idan aka yi maganar miyagun ƙwayoyi, me yake fara zuwa ranki?
Tausayi.
Tausayin masu sha?
Har da iyayensu da iyalinsu, ko in ce wanda suke tare da su duka.
Me yasa kike tausayin su?
Saboda ka san wani abu ko shaye-shaye bai affecting wanda ke sha kaɗai. Yana affecting family, 'yan unguwa, abokai, in mutum na da 'ya'ya, duk wanda ake tarayya da shi a lungunan da ke tare, wanda ke shan ke tarayya da shi, yana damun su.
Damu. Haka.
Ya zama kamar cuta ne wanda za a je asibiti a zauna a yi ta Misali, a yi ta jinya, a yi ta jinya, a yi ta jinya, a rasa ta ina za a ɓillo.
Jinya.
Yau ka ji wannan rashi ya ɓaci, ce kai wannan ciwo ba zai warke ba. Irin wannan sai an rabu da abokai da 'yan uwa, a yi ta rabuwa haka ƙwaya ke abin tausayi ne, duk mai sha yana rabuwa da mutane sosai.
So yakan shiga kaɗaici kenan a ƙarshe.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai shi ne farkon alaman gane mutum na shaye-shaye.
Oh, saboda ya keɓe?
Kaɗai.
Kina da ƙungiya mai zaman kanta wadda irin wadda ake cewa ba don riba ba ko wai non-profit organization.
Haka.
Gabatar mana da ƙungiyar ki mu san kuma me kuke yi.
Milo Drug Advocacy Foundation. Abin da yake is mun keɓe wa mata ne kaɗai. Saboda mata da yawan maganganu, in abu ya faru da mace, tana yawan, balle a arewa, tana an koya mata ta yi shiru, ta ɓoye, kar ta yi magana. To sai ya gani tana cikin kunci, ba abokin shawara, Ba abin da samu iyaye ko abokai ba.
Ta ce ga
ga abin da ke damunta, a ce ke kaɗai, ko balle wanda suke yawanci ma fa ƙananan yara ne masu aure. A ce ke kaɗai ce dama ke cikin wahala, ko kika fara aure, ki je ki haƙuri. Je ki haƙuri, je ki haƙuri. To cikin haƙuri ba fata aiki ba, ana hanya za a haɗu da wasu za su ba da shawaran ke in ka sha wahala, ga maganin da mu muke sha fa mu samu mu bacci ko mu samu natsuwa.
Na kasa bacci.
In na kasa bacci ko a cikin tunani, zai hana ki tunani ko zai sa ki bacci. To daga nan ne fa in mutum ya samu ya sha ɗan cokali guda ɗaya yau, ya ji bacci ya daɗi ko ba tunani, kuma sai a sha biyu, sai uku, sai a fara shan ƙwayan biyu, uku, huɗu, biyar, shida zuwa 10. In na kwalba ne a sha ɗaya, biyu, uku, hakan za a yi ta sha. So ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake.
Ƙaruwa yake. Saboda kullum ana ƙara daga wannan mataki an shiga wani.
An dole a ƙara, a ƙara su a samu. To daga nan tun yana daɗi sai zo mutum abin al'ajabi. Shi kanshi ko ya so ya fita, da wahala mutum ya ce kai katsina. So da wahala, abin tausayi ne kuma.
Gaskiya. To kamar misali ke a ƙungiyar ku, me kuka sa gaba?
Mun sa gaba mu koyar da 'ya'ya Yes, Mayelo Drug Advocacy Foundation.
Mayelo kika ce ko? Mayelo.
Mu koya wa 'ya'ya mata daga JS2, daga JS1 ma da gaskiya za a samu zuwa SS3. Saboda da yawa Yawanci arewacin mu already an riga an koya mata za ku yi aure.
Me yasa ƙanana?
In ka bi gaskiya ka je gida, za ka suna auren da wuri. To yarinya ta aure da wuri, wata ma gama sabon ke jabinta da kanta ba. Tana dai ai buga buga.
Ta dai.
Wani sai ga ita ce ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ma a gidan mijin. Ita kaɗai ce ma tana gidan iyayen shi. So abin da take gani yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ba wanda za ta gaya mawa da matsala. Kuma in ga arewa mutuwan aure zo ga mace ko mutuwan aure da aure rai gare shi. Aure ko ya mutu ko miji ya mutu, sai ka yarinya tana da 'ya'ya, ita kanta ma yarinya ce amma tana da 'ya'ya. Shi bature ke cewa babies having babies ko? Sai an ce to in ya za a yi, mu dai miki ga miki auren farko, shi Allah ya ce mu yi, amma Allah ya ba ku amana 'ya'yanku
Yarinya da don kula da su.
Exactly. In ka ce kai dan kai ma yarinya aure ta ka fita huruminta, kai ka gama da ita, bai yiwuwa. Kai ka kawo ta duniya, iyayen suka kawo ta duniya. So because maman yarinya ma is already abin take facing kenan, ba za ta zo ta ce ma yari, ta ce ma uban ga yadda za ka yi ba. Dan wasu iyayen ba su da abin da za su ce wa iyayen uban su abin da za su yi, kuma suna tsoron mazan su. Gaskiya in an bincika suna tsoron maza. So in miji aka zo gidan, balle aure ma ya mutu ma, in mutuwa ne ba miji ba ne ya mutu. Yanzu ni da ke mu zo mu zo na gida guda muna kallon juna.
Juna.
Ke ce kishiya ta kenan yanzu, sai bakin jini ya shiga. Abun mamaki ba tsakanin uwa da ɗiya.
Maimakon ta ji kukanta kenan.
Ta tausaya mata, saboda ita ma yarinyar ta fito da rayuwar da ta saba ta rayuwa wanda take mulkin gidanta, take dafa abin da za ta dafa, ko da shi ko babu shi, ta san ɗan dabarun da za ta yi. To yanzu ta je gida da 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku, ina gidansu ma daman ya aka ƙare, ka gane? To wannan kuma iyaye mata, akwai abin da ke cewa iyaye mata mutu tsoron Allah, saboda uban bai nan kullum. Sai ga yarinya ta fita, tun an ce je ki nema naki, babu kaza, babu kaza, sabulu yara a musu wanka, kin kawo kin aje ne? In kana kallon fim ɗin Hausa, abin da ake faruwa da gaske yana faruwa.
Na irin wannan abubuwan.
Yana faruwa. Sai ga an ce ma yarinya kin kawo kin aje ne? To bata kawo ta aje ba, na samu shi, miji take bata. Yan mutuwa yi, auren mutuwa yi, shi ke bata. Ta fara nema ina kenan yanzu? Sai dai ta fita waje ta nema. Tun yarinya tana kunyan fita ta nema ta kawo, zai dawo in ta kawo uwa za ta sa mata ɓoye. Sai ka tana kashe wata a ɗaki, an dawo ana shiri, ta kawo kuɗi. Haka abin tausayi ne. To amma ita uwa bata san me ya ta san a zuciyarta abin da yarinya za ta samu kuɗi, ta san ba kyauta za ba ta hanya ba.
Ya zama kenan matsala dai ta faro daga gida ta faro.
Tabbas. For wasu yawa.
Na wannan kyamar Wasu ya.
To in ki zo ba zo ana kyaman ki, ki fita kin samu kin kawo kin ma ƴaƴanki. Dole zaki ma gida sometimes. Gidan su ke zaune. Daga nan in rayuwar ci gaba, kila ki bar masu gidan, ki bar ƴaƴanki gidan, ke ki sai kama naki gidan. Daga nan me zai faru? Da abin da baki saba ba. Wani zai ce miki dan sha wannan ki ji ki dan huta, za ki ji ki ragas. Za ki rashin Eh, za ki rashin kunya ma idan ki ka gane?
Irin tension dai ya sauka za a ce.
Sai a koya mata rashin kunya. A koya mata shiga bariki da hujja ta shaye-shaye. Wasu kuma baƙin ciki ne musu yawa. Za ka yarinya tana cikin baƙin ciki, so mu koyarwa da zamu yi for yara mata su gane su koyi sana'a. Ko za su yi aure su koyi sana'an yi.
Kar su faɗa cikin aure kwatsam. Su gane cewa in suka fito, ko aure ya mutu ko mijin ya mutu, za su haɗu da mutane a waje, za su ce musu, "Ku zo ku sha wannan don ku samu ku nemi kuɗi." Ta yaya za ku nemi kuɗi da wannan in ku sha wannan ɗin? Babu. Sai dai za ku je ku yi lalaci a waje. So dole mu koya wa 'ya'ya mata, ku koya wani abu ku yi aure, ku kama sana'a kamun ku je wani guri a rayuwarku.
So kina ga sana'ar za ta taimaka musu wurin ko da an zo da wata matsalar shaye-shaye ko irin wannan zigar, ba za ta yi aiki Saboda they are busy.
Matsala. Ba zai aiki ba. Suna samu sun koya tun suna yara. Ba wai mutuwa aure ba ne sa su koyi sana'a, a'a. Ko wani abu ne mugu abu ya faru da su Yana cikin jikinsu.
Dama ta shiga jikinsu.
Sai ana a ce a sai da ɗan garin tuwon madara, a sai da ɗan gullisuwa, abu kaɗan kaɗan fa, sai mace ta tara kuɗi. Ka gane?
To a matakan bin, kamar misali wurin wayar da kansu din su wannan kamar yan junior secondary school din, irin wannan JS3 da sauransu, ƙananan yara ne kin ga. Kuna zuwa ku shiga kamar ajujuwan su ne? A'a, ko malaman su kuke training ku gaya musu me za su koya kuke?
A'a, Da yake mu yanzu abu da muka dinga yi was muna zuwa mu yi ma yaran magana. Daga baya sai aka ba mu shawara, aka ce mu koya wa, yadda ka faɗa, malaman su. Don ba sai mun ta zuwa ba. Sai an koya malaman su, malaman za su koya, akwai masu tausayi cikin malamai.
Kuma malaman kullum suna tare da su.
Suna tare da su kullum. So akwai abin da su ga wata yarinya ma za ta iya, za su iya nuna mata wannan hanyar, wannan kike so ki, to bari a ga yadda za a yi. A koya mata ta shiga gidan mijinta sana'a. Ba auren ba ne ake cewa ka a yi da wuri, amma yarinya ta shiga da wani abu kwakwara nata.
Kenan ba zuwa ake kawai a ce kar ku sha ƙwaya, kar ku kawai kun yadda kawai Kawai sana'ar da za a koya musu kuna ga ɗauke musu hankali.
No, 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 no. Za a ba su shawara. Abin da ake za a koya musu wannan ne saboda ga abin da ke faruwa da mata da yawa in kaza ya faru.
Oh, na gane.
Ba a fata kai faru da ku, amma aure rai gare shi. Ba za a ce masu za a shiga hurumin addini ba, a'a. Mu daga abin da za mu taimakawa da shi ga yanan.
Wato aure ba za a iya hana shi ba, kuma ba za a ce kar ku aurar da yaya ba, amma ga abin da za a dora su akai kafin su auren.
Haƙƙun.
To amma kuna nasara a hakan? Saboda kin san kuma lokaci a arewacin ƙasar mu musamman mukan samu matsalar ƙin karɓar canji da wuri. Za ki ga cewa idan ba abu sabo ne ana shan wahala da mu kafin mu karɓe shi.
To ai ba sabo ba ne ba. Tunatarwa ne. Da an ce ma baka ji wannan ta ce ba, mata ku kama sana'a, kun ji. To ba yau ba ne, mu ma tun kan mu a zo ana kiɗan ƙwarya su tuna mata su kama sana'a.
Haka.
Wannan kama sana'a ana ta waƙar shi.
So kamar ku kun tuna musu ne akan
Tunatarwa ne. Kuma inda hali muna ƙoƙarin ma iyaye magana. Iyaye mata ka san wani abu mamaki, iyaye sun fi wahala ma magana da su. Ka tsaya ka musu shawara ba. Saboda wasu za su gaya maka Sun fi wahala.
Oh, sun fi wahala?
Wasu za su ce maka ai tun kan ma a sanda kai suke kaza. Yadda ka faɗa canjin tuna da wasu za su ce maka tun da suke kaza suke kaza.
Kafin Tun kan haife ka wani zai ce ko.
Eh, muke kaza, za ku gyara ku ci ka ai kaza. Ka gane? So wani lokaci ana cin nasara. Mun ci kam. Mun ci nasara wurin musu gaskiya, alhamdulillah.
To
Ai abin da ka san da ba ƙungiya bace.
Okay, da menene?
Da yi kawai muke yi.
Oh, haka nan kawai.
Haka nan.
Eh, irin sa kai.
Iya sa kai. Aka ce to shikenan, yanzu aka ban shawara. Wanda sai ga ina yi suka ban shawara, suka ce me yasa ba ki ba shi ƙungiya ba? Zai fi ja miki mutane, zai fi ni I believe in ba ka iya taimakawa mutum 100, taimakawa ɗaya. In ka ci sa'a ɗaya ma aka ci sa'a.
To, sa'a ce. To amma yanzu misali a maganar kuɗin shiga, kin san irin wannan ayyukan suna buƙatar kuɗi, za a ce ina za a samu kuɗi ai kaza, musamman ƙungiya ce mai zaman kanta ba kuma dan riba aka kafa ta ba. Kuna samun wani tallafi? Saboda zaki ga wasu irin wannan ana samu daga ƙasashen waje ko gwamnatin ƙasa. Kuna samun tallafi ne?
Tukunna. Amma na san za mu samu. Tukunna.
Kuna ƙoƙarin ku nema ɗin ku sassaka kafa ko ina?
Eh to yanzu an fara. An fara.
Na gane.
Ka san wani abu in kana yin shi, in kana kamar ni ina da hanzari, ban da haƙuri sosai. So ni in ta ne in ga kawai an yi an wuce wajen.
Kin fi son ki da kanki kawai.
But team ina dai suna ta ban haƙuri. Shi za a iya. Ki haƙuri a hankali. So ina bin tunda kaga ba ni kaɗai bace yanzu. Da ni kaɗai ce da wanda su tare da ni, amma ga yanzu ba ni kaɗai bace, is a whole mutane ne.
Eh, kuna zaune a Abuja ne ko a ko garuruwa kuke raba?
Ake zauna. Kowane inda muke arewa muna da liaison kowane gari a arewa. Ban sa in dogon magana, akwai abin da za a yi, program da za a yi bai kamata in hirar shi a nan ba. But insha Allah za ku ji.
In aka in aka gama aka yi za ki zo ki gaya mana To yanzu misali, kamar yadda kika yi magana, yadda kuke taimakawa, yadda kuka sa malamai su dinga shiga, su iyaye a wace rawa kike ga suke taka?
A za ku ji labari dole.
Suna taka rawa? Tunda a ɗazu kin yi maganar yadda Tsangwama da suke ma yara take jefa yaran a ciki. Wace rawa yanzu iyaye kamata to kenan su dinga taka idan hakan ta faru da kika yi lissafin su ɗazu?
Ka san wani abu da iyaye ko yana da wani irin, ya zan ce maka, it's complicated.
Yana da rikitarwa sosai.
Eh, saboda za ka je kai wasu magana, kana fita za a bi ka da Allah isa.
Bayan kuma kamar sun yi suna jin ka ne?
Sai sun yi, za a yi magana, a kawo maka ruwa, su ji komai. Sai ka je, sai daga baya ka ji an ce ai kai ka zo ka ɓata musu 'ya'ya ne. Ka gane? So that's why na fi son in je makaranta a ma yaran magana. In yaro yana cewa bashi yana son kaza ko cewa bashi yana son kaza, kamun su gama cewa a'a, sun ɗan ya ɗan shiga kansu kaɗan. Amma daga waje kwatsam ka faɗa wa iyaye gida ka ce ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, za su ce maka su misali za a musu ba su.
Sannan to a irin ɗabi'un da kuke gani, tunda kin san NGO irin wayannan zaki ga ana shiga a yi hulɗa da yaran ma da kila suka yi abin, akan nuna muku a ce wannan ga su, an kawo muku su misali, ku ga ce wannan ta sha wannan, ko kuma wasu su ce kai, bari mu je mayalar ɗin nan mu tambaya mu ji ya za a taimake mu mu daina shaye-shaye. Kukan samu irin wannan yaran?
Mun samu sau biyu irin wannan. Ka san matsalan ba su balle mata ba su zuwa su ce maka gashi. Saboda mata sun fi samun tsangwama. Sun fi Ba su zuwa su faɗa.
Ko ba sa zuwa su faɗa.
Shi sa ga in ya fara cin mace, zai ci, zai ci ta kusan mutuwa ko ya kai ta wani guri kan nan, saboda iyaye suke tir da halinku.
Da halin.
Wannan za su je gurin 'yan uwa, matsa in iska. Wannan kalman Tsangwaman nan na wulaƙanci da tozarta sai sa mace ta koma ta yi shiru.
Tsangwama.
Sai ta koma yin halin da ba nata ba ne.
Na gane.
Sai ta koma, sai ga a cikin maza ai ko me zai faru zai ga akwai mace ciki. Dan me?
Akwai.
In ta a ce ana ba su wannan fuskan su iya magana.
Su fito da abin da ke ransu.
ana ba su Abin da ke ransu, a yi shiru, a ji, a saurare su. Saka ɗan sha Gen Z, Gen Z yanzu. Gen Z za su iya iyayensu magana kai tsaye saboda akwai wani abu called yanar gizo.
Internet.
Suna shiga su gani, suna ganin abubuwa. Kuma maganan gaskiya, iyayen yanzu, maybe our peer, our age, kamar haka yadda
Kamar group, irin matasan iyaye.
Eh, muna da wani irin, ba haƙuri gare mu ba, muna da ganewa ne ina ga.
Okay. Wato muna da jin haushin ko wani abu ko tunaninmu daban, amma za mu, okay.
Amma za mu tsaya mu saurara. Za mu tsaya mu saurara. Ko yaron ka bai zagaya kai tsaye ba, zai tura maka email yanzu ko WhatsApp ko wani abu ya gaya maka.
Ko text.
Amma da sai ya zama kai da babanka sai ku magana face to face, gaba da gaba.
Kuma kai kuma ba zai yi ba.
Gaban kana faɗuwa. Amma yanzu ka tura ma iyayenka wasiƙa kamun ka gansu. Kaga ina wasiƙa ce za a karanta a haka. Ana karanta, ana kallon ka, ana karanta amma yanzu kamun ka zo su kalle ka, su maka WhatsApp, su maka email, ka karanta ka gani.
Kila abin ya digesting akan Ya narke.
Ya zauna, ka mai dariya. Kamun safiya kan su zo su ganka, yaran yanzu wayo gare su. Za su zo, "Daddy, good afternoon, daddy, ina wuni?" A maka ɗan barkwanci ne.
Dabara.
Da ranka na ɓace. Zaka ce kai ya kai haka. In suka maka bayani, ka riga ka san maganan. Ba farkan jin ka ba ne, farkan ji ranka zai ɓaci. Amma in an zo maka da shi da labari daga baya, magana kake ji.
Ta dan a rai.
Yayi sanyi sosai Sosai. Za ka iya saurara. Mata yanzu da ɓoye wanda ake akan abin da yara ke yi babu shi sosai yanzu. Yanzu haka mata ka iya shawara da kai. Kaga yaro yanzu yayi kaza, yayi ga za a yi. Da kuma iyaye maza kun bar wa mata. Ku za ku ba da kuɗi. In miliyan 100 ake buƙata za ku ba da.
Za a ba da, amma tarbiyya tana wurin mace.
Kada ka ishe ku da kunne. So a da sai an ce the children should not be, in Bature ce, they shouldn't be heard but seen. Ba su a ji hayaniyan yaro, a ga yaro ya wuce kawai.
Kukan samu wata ƙididdiga, misali kamar statistics haka, a ce ai a arewa muna da mashaya kaza ko kaza?
Ai, Ba maganan in ma wanda kaga an rubuta a yanar gizo ba shi ba ne ma gaskiya.
Yawa, to mene?
In aka ce a cikin mata maza huɗu za ga mace ɗaya.
Ɗaya.
Insha Allah a cikin maza huɗu za ga mata uku ko biyu.
So yanzu suna suna ƙoƙarin su wuce mazan kenan.
A yanzu. Haka. Har mata aure fa. Har mata aure.
Dama na gabatar an ce har da mata ba su bari ba.
Har da mata aure. Har da yara waɗanda ubansu ya mutu. Abin da ce ubansu ya mutu because wani abu da na gane shine in uba ya mutu ake cewa katanga ya faɗi ko? To wallahi ya faɗi.
So me kika gano, kuka gano ku a ƙungiya?
Mun gano in uba ya mutu, iyaye mata suna da rauni. So suke su ƴaƴan su ji daɗi sosai, kar su ga ba ubansu.
Ko kasi kukan rashin
Kar su yi kukan rashin uba. Sai a wuce gona da iri.
Wurin kamar sai ya zama shagwabawa.
Shagwabawa. Sai kuma mu iyayen mu Hausawa akwai abin da shi ma na gane.
Yaro na abu ba za a yau in a ce ni da kai uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai, wai a ce dan wannan na kaza, ba zai so dan wancan ya sani ba, wancan ya sani ba, dan kai mai dariya.
Dama.
To yau in yau kai kana da hanya na samun likitoci a waje, ko kana da inda zaka taimaka wa yaron nan, ban gaya maka ba, ta yaya zaka sani?
Babu.
Ta yaya zaka taimaka? Amma insha Allah aka tashi wani, ai wan uban shi mugu ne ko yayana mugu ne, bai taimaka wa ɗana ba, kuma shi memba ne ko a'a sanata ne, a'a ko gwamna ne, in ban gaya shi ba zai sani?
Ba zai sani ba.
So yawan akwai kyau sirri, amma akwai sirri da bai ɓoyuwa.
A bayyane
In yaro ya riga ya shiga wannan hanya, ni mafita ake yi.
To kamar misali muka koma muka ce idan mutum yana da ɗa ko ‘ya, sai zama suna shaye-shaye. Ɗazu kin fara magana a farko cewa ɗaya daga cikin alamun da ake ganewa shine kaɗaici. Bayan kaɗaici, akwai wasu alamun da za a iya ka kalla a tunanin anyawa ne?
Akwai. In yaro na da yawan kamar ni ya da yawan magana, in kuma kana da magana yanzu, ka gane, in aka ga yau shiru, za a ce rashin lafiya ne.
Na hira.
Gobe shiru, rashin lafiya ne. Jifa gata fa.
Ba zai warke ba.
Yau in gida na ana kana samun baki 10, yaro na samun baki 10, sai aka ga bai sha ba dame shi ba, wai shi daga su ɗaya su biyu a rana, sai aka abokan da ba su dame shi ba. Kallon sa kaya zai canza. Wannan ya kumba da ke gani is very important, ya canza. Kafan mutum kaga datti, yaro dan gayu ya koma kuma Gayun na nan, amma aski gashi ko ta kitso, ka gani irin abubuwa suka babu shi.
Ya daina. Ƙananan abubuwan da ke tabbatar da tsaftar.
Babu shi. Kaga yaro na ɗaki, ka shiga, ya sauri ya aje wani abu, ka gane, ko kuma abinci, ba cin abinci sosai, ya yaro ta ramewa.
Kila da yana cin abincin an sani, sai kuma ya daina?
Ya rage, ya ta rage har ya zai bacci. Ka zo ka yaro baya bacci, kaga kullum ka zo yaro na kan yana kallo 24 hours. What I mean, baya bacci, zai kwana 3 bai bacci ba. Idan shi gwala-gwala, ka ce wallahi gajiya ce wallahi. You're covering up, kana rufa ma yaron nan. Kai bincike. Ni I truly, ni a gani na, in mutum zai affording test kit.
Oh, na gwajin
Akwai test, ana test ai, na gwajin ƙwaya na fitsari. In mutum zai iya, bai ma da tsada ƙwarai gaskiya, amma in mutum zai iya siya, in ya ga wani hanyar halin da bai gane ba, ya siya ya gwaji fitsari ne. Kowa zai iya karanta test ɗin nan.
Okay, in aka yi fitsarin aka ɗiga shi.
Aka yi cikin kofin za a yi, kuma kofi yake da marhin shi. Aka yi fitsari, in a ce aka nan duk zai fito. Duk wani abu duk abin da ake sha zai nuna.
Zai karanta, zai nuna a rubuce.
Zai nuna abin da mutum shikenan. Bai da wahalan yi, kowa zai iya yin shi.
Wato Mutane kenan misali kila in ba su yarda da 'ya'yan sai bari mu gwada.
Ai ba shi yadda bane ba. In aka je yau aka yaro asibiti aka yi test, babu, ba lafiya lau. Yau wani yaro ba bai sama yana sha fa, ka sani.
To ta yaya?
In yana abokai za su fara sa shi cikin lemu. Akwai wanda ba wari, ba su da wari, inda ba giya bane. Ka giya da wari. Wa'annan akwai da ba su da kala, ba su da wari, za a sa cikin lemu.
Ba su da shi. Ya sha bai sani ba.
Bai sani ba, yayi daɗi. Gobe bayan so ɗaya, so biyu, so uku, in suka ga cewa ya ɗan fara gane da ya fara ji, za su ba shi duk ainihin. To haka kaga yaro bai
Tun da wato sun mai wayo ya ɗanɗana. Ya kuma ji yadda take mai. So yanzu yana da interest ɗin ko ta gaske ce aka bashin ya gani ɗin ga ta nan zai sha.
Tabbas haka ne.
To amma misali yanzu idan ina son in ce, oh, to wannan yaron in ya fara shaye-shaye, in aka kirawo shi aka yi mai ta baki aka yi nasiha, suna ji?
Ya danganta da nisan shaye-shaye. Abin da ke cewa mutum ya yi nisan kira Baya jin kira shine wannan.
Nisa baya jin kira.
Matsalan farko, bari in gaya ma gaskiya, in ana buƙatar taimako, in yaro na maka magana abubuwan nan, za ka saurare shi kamar da ke saurara muna yi magana haka, za ka ji, ka saurare shi da interest da kulawa, ka bashi hankalinka, ajiye waya ga gefe, kashe TV inda hali, ka ce a baka wuri, a baku wuri, because kafin yaro ya same ka sai ya ɗauki
Da kulawa gaba ɗaya, ka bada hankalinka. Lokaci.
Lokaci da irin fargaba da komai.
Yana ta shirya ransa ya zai.
In ya zo, ka saurare shi, babu zagi, ba tsangwama. Yanzu kana so ka bari ko kina so ki bari, kina ga za ki iya bari ke kaɗai? Eh, bai yiwa.
Wato ba da faɗa zaka tare shi.
No. Da soyayya. Akwai wani irin so da zaka nuna wanda ke shaye-shaye a gidanka, har aka duniya su ce baka ma san tsoron yaranka.
Wannan ka fi so. Me hikimar haka?
Hikimar shine ba zai ji kyama ba a kyaman shi. In ba kyaman abu, ai zai zo kusa da kai.
Zai zo.
Yau ko dabba ne, in ba kore shi ba zai zo, balle ɗan da ka haifa a cikin cikinka.
Ko ba na kai fa inda gani a waje yana abubuwan nan. In za ka iya da murmushi da mulmula, menene, me ke faruwa ne? Eh? Me ke fa damun ka? Ko dan makoci, akwai wani abu da ke faruwa, ka fa canza fa. In lokacin sabin an jima da wani abu. Yanzu baba ina son 10,000, sai ka bashi 1,000. Zai dawo.
Zai da.
In ya dawo, Allah ka ina son 5,000, ba shi 500. Kan dai ka wula ba za a ba da nan ba. A'a.
Ko ya dai kaɗan ba shi wani abu kenan.
Ba shi wani abu. Ke kai ci abinci kuwa? Idan ka baka ci abinci ba, zo mu je mu ci abinci. Da ƙarfi ka jawo shi. Ku je ku zauna. Ba zai ci abincin ba, amma zai baka sutun yan ya tashi tafi. Da kaɗan kaɗan ja shi da magana, in mai iya magana ne kaɗan ja shi da magana, insha Allah zai fara gaya maka.
Saboda zuciyar shi, wato in na fahimce ki, ka shirya zuciyarsa ta zama cikin natsuwa ta kuma yadda cewa in na gaya mishi zai iya ma taimako na da magana kila.
Yadda da Yawwa. To in yaro na so ya ba kowa ke so ya canza ya bari ba. Amma masu son su bari, farkan maganan ka saurare su. Wanda bai shirya barin ba kenan ba su ma san da matsala ba. In ba ka san da matsala ba, in kana da malaria ba ka sani ba sai an test, ai sai a je asibiti a test ko?
Sai a
Amma wani zai gaya maka ce idan ka ya dan shige, ya cinka ya zafi.
Ya yi kaza.
Wani ila kana aiki aiki kuma san cewa jikinka ya yi zafi ba. Masu ka taɓa cewa maka, mai gida na jikinka ya zafi, lafiya? Jiki Allah kai na ke dan ciwo, mu je mu test. To haka shi ma wannan. In kun iyaye sun ga sun gani, kun fiski yaro ku ci a ci a test ko a ji a jefa da shi a rehab, a'a.
Yawwa, dama ina son mu yi magana, amma sai bayan mun dawo break ina son mu yi maganan wannan sosai.
To.
Saboda wasu na ganin cewa mafitar ita ce wannan da sauransu.
Ba shi kaɗai ba. Ka san za su ci a yi addu'a. A kira malamai addu'a. Addu'a na da kyau. Amma faith with no action zai yi?
Sai da aiki ko?
Sai da aiki.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin Mabuɗi, ina fata ana biye da mu kuma inda muke tattaunawa da Maryam Shehu Yar'adua akan maganar miyagun ƙwayoyi wanda suke mana ko kuma suka yi mana katutu ko kaka gida a cikin arewacin Najeriya musamman. A faɗin ƙasar akwai matsala, kuma ƙasashe na maƙota su ma akwai irin waɗannan matsalolin. Amma dama Bahaushe cewa yayi ruwan da ya dake ka ai shine ruwa. Za mu je mu ɗan shakata mu dawo, kar ku yi nisa. Idan kuna tare da mu a cikin shirin Mabuɗi, muna magana ne akan illar da shaye-shayen ƙwayoyi yake haifarwa da kuma illar da hakan ta yi mana a cikin faɗin yankinmu na arewa, musamman ɓangaren da muka fi sani kenan. A faɗin Najeriya akwai wannan matsalar, kamar yadda na ce a ƙasashe ma a maƙotanmu na tabbatar da su Nijar, Ghana, Chadi, Kamaru, ba za a rasa wannan matsalar ba in daga can kuke kallo. Muna tare kuma da Maryam Shehu Yar'adua da take da wata ƙungiya wanda take fafutukar ganin ya za a yi su ba da gudunmawa wajen yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ba tare da tirsasa wani abu ba, sai dai hanyar hikima da kuma ƙwarewa. To, Hajiya Maryam, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Yawwa. A ɗazu kafin mu tafi hutun rabin lokacinmu, kin fara magana sai na ce bari sai mun dawo. Amma kafin wannan, shin menene babban matsalar da ake samu wajen cewa za ki ga cewa akwai malamai, akwai masana irin ku, akwai duk inda za a bi a ce an iya daƙile matsala, amma sai ta ƙi daƙiluwa? Ina matsalar take?
To, za mu magana cikin inda na sani ko?
Eh.
Yanzu an zo kame a misali, wa ya kamata a kama, mai saida ko mai sha?
Yawanci an fi kama in ya danganta, in suna tare akan kama su gaba ɗaya, ko kina nufin a doka?
No. A doka. Yau in za ka ce a doka in an zo kame, wa ya kamata a kama, mai saida ko mai sha?
Ni zan ce duka a kama. To ya ake yi?
Mai saidawa.
Me yasa?
Mai sha. Barka ji. Akwai masu saidawa su wanda ba su sha fa.
Oh, kun gano haka?
Akwai, haba, akwai su mana. Akwai masu sha kuma waɗanda koya suke yi. Ka kama su kai su ka rufe su.
Oh, koyan shan suke yi.
Koyan sha suke yi. In ka kai su ka rufe su, me riban wannan? Me in an kama su, me ka kai su a kulle su a prison ko a cell? A ni dai a nawa tunani a kai su inda za su, ina ce gyaran hali ko?
Suke cewa Rehabilitation.
Shi ne rehab ko? Gurin gyaran hali. Akwai ka san wani abu ne? Wani abu ikon Allah ko is that duk mai sha a gurin shi bai matsala ba. Mai sai da ya kamata ya san shi akwai matsala. Dan mai sha bai da matsala, shi a gurin shi bai da matsala. So ya zai san yana da matsala? Sai an nuna mashi akwai matsala. Wasu masu shan ba su sani shi akwai matsala.
So cire shi matsalan is wannan maganan kaga yana da faɗi.
Yanzu misali idan na ce da malamai da masana, ya kamata su yi, me ya kamata su yi?
Faɗi gare shi sosai.
Approach ɗin, ma'ana ta inda za su tarkaki matsala.
Yanzu in zan In zan cika malamai, muna magana na addini ko ina?
Ko tunkare ta. Eh, duka malamai. addini ko jami'o ko makaranta.
To, ni kaga zai maka addinin da zai maka magana ta malaman mu, malaman mu musulmai. In yaro na irin abin nan, ka a kyamaci shigan shi masallaci. Ka a kyamaci wai a ce in ya shigo cikin mutane zai ɓata jama'a. Ta yaya? Wanda ke neman taimako. Duk mai shaye-shaye taimako ke nema. Saboda in ka bi diddigin matsalan da kwana bai fara, ko talauci, ko baƙin ciki, ko mutuwa, ko loneliness ake cewa, akwai iyayen Ta kadaici.
Kadaici.
Akwai abubuwa sai an binciko asalin mai matsalan. Wannan kuma sai likitoci da masu sani da masana. So in za ka ga kamar masu psychiatrist, psychiatrist ba wai masu mahaukata ba ne kaɗai ba. Bincike suke yi me ya faru ƙwaƙwalwanka kafin haka zo nan gurin.
Kafin ka kawo nan to.
Shi kuma psychologist zai maka magana, shi magana zai da kai san menene zai iya yi, don shi bai baka magani yawanci.
Eh, yawanci sai dai
Magana ce ta fahimta. Har ku zama kamar abokai.
Mu gangara nan, na san kin karanta abin da ya shafi haka.
Yes. Na karanta psychology kuma na karanta sanin
Eh, ki faɗa da turanci kila in iya fasara.
Learning addiction.
Okay, wato Oh, fahimtar wanda ya shiga irin wannan ta zama mai jiki.
Understanding addiction. Sai kuma understanding and treatment of opiate use disorder.
Wato irin masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyin, ya za a yi ka fahimci shan da suke, sannan kuma ya za a ake ɗora su akan matakan da za su bari ko maganin barin.
Eh to, Haka.
Shi ne? Kila mun ɗan samo shi daidai.
Mun ɗan kusa dai, kusa, eh. So, da kuma na karanta psychology.
Wato Wannan yana da nasaba da fahimtar ma shi kanshi ɗan adam ɗin.
Kwanan nan. Yes. Yes. Amma sai na yi specify on addiction.
Wato wani addiction ɗin nan dai shine ga wanda bai san me addiction ba, idan za mu faɗe shi a kalmar Hausa a ture, zai wahala ka samu ta, amma abin da ake magana shine ka koyi wani abu ka saba da shi, ka ji ba za ka iya barin shi ba. Shine addiction.
Yes. Kuma ba lalle kuma addiction ba yana maka kyau maka ba, it's disease ɗin ƙwaƙwalwa ne wanda ba Cuta ne.
Shi ma cuta ne kenan.
Saboda ai addiction goes to a space in a kwakwalwar mutum inda daɗi yake. Kamar inda ka sha ice cream kana yaro ko aka baka sugar ko chocolate, nan yake zuwa, daɗin da kanan ne.
Sugar, Sai ya makale a nan.
Sai ya tsaya nan. So kafin ka gane kana da matsala, it takes, kullum kana cikin jin daɗi a annashuwa, but zai kai inda mutum ya gaji.
Ya gaji.
Amma bai san ya gaji ba. Inda so barin shi yana ɗaukar matakai da yawa. Farko ne ya ka saurara, a saurara mutum. Duk yadda ya kai ƙarshe, duk yadda ya lalace.
Kafin mu je hutun rabin lokacin mu, kin ce sauraren da iyaye za su yi, su jawo su
Ko abokai ko ƴan uwa. Kada a juya baya wannan gaba da ake yi. Wannan tsangwaman shi ne babban matsala.
To za ki ga cewa a matakai a komai akwai matakin fara shi, kamar yadda kika yi lissafin maganin cewa za ka ga wani abu ne ya haddasa wani abu.
Yes.
Yawa, to matakan kuma barin komai akwai shi. Shin akwai wasu matakai ne kamar stages wanda za a ce ake bi?
Eh, shi zan gaya maka yanzu. In aka sauraron, aka ji support ɗin ƴan uwa. Yana ce ƴan uwa, maƙoci ɗan uwanka ne ai. Tunda akwai hakkin maƙwabtaka. Haka ne?
Akwai.
So maƙwabci ɗan uwanka ne, maƙwabta, ƴan uwa, family, masoyanka. Kar su kyamace ka, ka san kai mutum ne. Kana ji?
Yeah.
Malamai su karanta, ba yawancin ce ma yaro zai je wuta ba shi zai ba shi tsoro ba. Ina ba ki hankalin cewa zai shiga wuta? Ina hankalin yake a wurin a lokacin?
Bai wannan tunanin.
Babu shi. Amma gaya mashi abin da kake wa jikinka ba daidai ba ne. Sai professionals wanda suke Masana.
Wato masana ke.
Psychiatrist za ka iya zuwa rehab, but rehab kaɗai ba magani ba, shi ba ne magani.
To wane mataki ne yake sa a kai rehab ɗin?
Ai, ka san
Koko koko kawai da an kowaye kawai, koko akwai wanda lalle sai an kai shi nan ɗin?
A'a. A'a. Gaskiya abin da yasa rehab ɗin ke da kyau, za ka ƙaurace wa abin aƙalla wata 3 zuwa 6, An raba ka da shi.
Ko an raba ka da shi. Ba ma ka ganin shi dama.
Ba ka ganin shi. A nan za ka ga yadda kai kyau ko ta yi kyau, mutum zai ƙiba, ya fara cin abinci, ya fara mu'amala da mutane. Kuma in Rehab ɗin, in akwai ma'aikata kamar wanda suke ya kamata, psychiatrist ne, dan psychiatrist, psychologist, nurses, socialist, akwai daban-daban daban-daban daban a jere, kowa ake shi daban ne.
Duk a cikin wayan nan.
Duk a cikin guri guda. Kamar yanzu a Abuja akwai inda aka buɗe rehab ɗin mata ne zalla, inda an ƙaurace wa mata ne kaɗai.
A nan Abuja.
Nan Abuja. Kuma abu iko Allah, ba Bahaushe bane ya buɗe.
Ah, ikon Allah.
So ya buɗe because yana da su inda ake cuɗanya da maza da matan. Daga baya ya zo ya gane cewa bai yiwuwa ma Hausawa suna cuɗanya.
Ya gane.
Sai ya zo ya gane, sai ya buɗe na mata. Yana nan Abuja.
To amma misali yanzu in aka ce za a fara, misali let's say mu ɗauki matakai guda biyu zuwa uku, sai a ce wannan shan ƙwaya yake ko wannan shan ƙwaya take. Sai aka ce Maryam, ya za a yi matakai nawa guda biyu zuwa uku, wanne da wanne za ta fara bi? Abu na farko.
Gaskiya rehab.
Oh, na farko.
Gaskiya ce a je rehab.
Eh, me yasa za a je rehab na farko?
Because a nan za a yi test ɗin komai da komai first and foremost. In an gane ƙwaya ce, irin ƙwaya ne tukunna.
Oh, gwaji.
Ai ƙwaya ba iri ɗaya bane, daban-daban ne. So za a fara gane me mutum ke sha tukunna. In an gane me yake sha a can rehab ɗin, kan nan a gane matsalan da ya sa mai fara.
Ya fara sha.
Nan abin da za a fara nema kenan. Ka gane? In aka yi wannan, a cikin nan ma za a kira iyayen ko iya family a zo a zauna a yi magana. In so samu ne, zan gaya maka ƙarshen shi in an gama wannan. A ɗauke yaron ko yarinya ta je wani gari sabo. In ta gama makaranta ko ya gama makaranta, a samu shi aikin yi. Amma bayan rehab ɗin kai ya dawo inda ya saba zama. Ka gane? A ƙaurace shi daga wurin tukunna. Ko da shekara ɗaya ne.
Me hikimar yin hakan?
Yanzu kai ne kana so ka bar shan coffee. Haka ne?
Kai zai wahala.
Example da bayan.
Yeah. Sai ka kai ni garin shan koko.
Sai kullum Yawa, sai ta safe sai a ce maka za ka je Ethiopia zama.
Za a je.
Za ka je zama Ethiopia.
Zan je Ethiopia.
Ka zauna.
To ai nan kuma akwai ingantaccen coffee.
To, ka gani?
Na ma san ɗaya daga ciki.
Alhamdulillah. To zai yiwu? Ka gani?
Zai wahala.
Za a ƙaurace ka daga shi kaɗan. Har ya bar jikinka. Kan nan za ka shiga inda coffee yake, ka ɗan shiga ka fita, ɗan shi ka fito har ka bari. Coffee ma kenan. Shi ma yana da addiction. Ka gane? Coffee ma dai kenan ake ɗan shan shi ne a rana kullum ɗan sha. Ko shi misali.
Na gane.
So kar a ce addiction ya zama cewa an ce wai sai yanzu muna magana miyan, amma na baka example da simple coffee.
Simple coffee, yeah.
Simple coffee. Ai rehab ɗin nan an fa gama fa. Because the rehab ɗin ne za a shiga cikin, dole sai an san me ya kawo asalin abin nan ɗin. Ka gane? To rehab ɗin nan da ƙwararrun Mutane da ke wajen.
mutanen da ke wurin. Su za su yi guiding.
Su za su taimaka a ga inda za a je da mutum in iyayen ko ƴan uwa su shawarar su. To gaskiya za a yi nisa.
Na gane.
Kuma ka sani ko Allah ne? Masu shaye suna ilimi fa. Suna da ilimi that it will shock you in suna maka magana ce a.
Su masu wannan, eh. Irin kamar zaka ji "Ah, wannan sun san abin da suke kuma ya kai su."
Me ya kai su? Yawwa. Shine maganar me ya kai su. To wannan me ya kai su na akwai shi ake cewa underlying issue. Shine matsalar ƙasa ne.
Daga ƙasa abin yake.
So shaye addiction yan ce mishi ba wallahi ba hauka bane ko shirme. Wallahi cuta ne na brain.
Cuta Ƙwaƙwalwa.
ne a ƙwaƙwalwa. In za kamar yanzu mutum na da cancer, za a ce ya haukace? Ciwo ne.
Eh, ciwo ne za a ce a cikin ƙwaƙwalwa
Ko kidney. To haka ne fa. Haka yake fa a ƙwaƙwalwar mutum.
You're right.
So in za ka iya tausaya wa mai kidney problem, za ka iya tausaya mai shaye-shaye.
Na gane.
Dan dai ina ba tsammanin mutum ne da hankalinsa zai fito ya ga kanshi a cikin wannan yanayin.
Haka kawai. Dole sai da wani abu a ƙasa da ya haddasa shi.
Sai da wani abu a ƙasa. Haka ne.
A shaye-shayen zaki ga cewa to kenan a wannan matakai biyu, uku ko ma nawa ne, daga rehab ne ake yin matakan kenan.
Yes, ake haurawa, eh.
Hawa-hawa. To amma yanzu misali zaki ga banda masu shaye-shaye a ɗau ƙwayoyi, akwai wani irin shaye-shaye da yawanci banda matan zaki ga ban sani ba ko kuna da rahoton shi ma matan suna yi, amma matasa zaki ga akwai masu zuwa su sha kwata ko su sha sholisho, kin gane abu, ko wani abu dai da ba ƙwayar bace.
Na ƙazanta. To ai wannan in ka kula shi kuma ba wannan su ake cewa 'yan na siyasa da ke magana.
Yawance kamar da su ake amfani wurin bangar siyasa da ake faɗa ko wasu abubuwa makamantan haka.
Yes.
To kuna samun irin wannan, in wannan shi meye mafita akan wannan?
Gaskiya kuma rehab ne.
Shi ma sai rehab.
Za a je rehab.
Eh. To amma wasu sukan ce wai an je rehab ɗin, wasu in sun daɗe sun dawo kuma wasu sukan koma ruwa. Akwai abin da yake sa su koma ruwan ne?
Ai.
Ai komawa ruwa zai iya faruwa da kowa. Masu shan in sun bari su koma. Ai maganin surgery da maka surgery, a maka aiki, aka baka magani, jikinka bai rejecting kidney din, sai ya rejecting kidney din.
Eh, in an Zai yi, yeah.
Ko to haka shi ma yake. Za ka iya farawa in kana zuwa haɗu da mutum ɗaya by mistake, ko ka ce barka in sha kaɗan a lokacin ka ɗan samun baccin na ranar, shi ke fa.
An dawo ruwa.
An dawo ruwa. So in kana shan, in mutum na shan kwalba ɗaya na maganin bacci ko tablet ɗaya duk kafin ya kuje rehab, in ya koma ba zai fara shan guda huɗu, biyar, bai fa samun. Ka san an ce ma mutum da ke shaye-shaye ya always chasing the first high. Wannan na farkon shi ake bi, ba a samun shi.
Ba a samu.
Yadda mutum ya ji farko ne yake so ya samu, sai dai ya wuce over. Wannan ne farkon da ba a samun shi.
Na gane. To a dokoki misali na ƙasa, za ki ga cewa za a ce kar a yi, in an yi laifi ne an kama. A cikin kamar ayyukan da kuke a ƙungiyance misali, kukan yi ƙoƙarin nuna wa masu irin wannan cewa a dokar ƙasa ma ga laifi ne kaza kaza, kukan yi musu?
Gaskiya a'a.
Me yasa?
Saboda yadda ka faɗa, bai taɓa zuwa mana a musu magana haka ba.
Eh, ku dai kun fi son dai kai kawai su daina dai.
Mu tausayin dai matan dai su fatin farko a gaya musu kan ma su fara.
Da muguwar rawa gwamnatin tashi.
Gaskiya.
Yeah, na gane.
Kan ma su fara.
To misali a duka faɗin arewacin Najeriya misali, idan aka kalli harkar shan ƙwayan nan gaba ɗaya, aka ce miki idan yau da za ki zama shugaba ta hukumar sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi, menene abin da kike ga in kika ce za ki yi zai iya magance wannan?
Ba maganin shi. Ai ba nan kaɗai ba, arewaci ba na ba, in ka kula duk duniya wannan ƙwaya ta zama annoba.
To me za a yi in ba maganin shi?
Sai dai a rage, ai ta ragewa. Ai ta ragewa.
Wato amma a ce za a bari gaba ɗaya, an yaudari kai.
Gaskiya an yaudari kai. Amma ai ta koyar da mutane, ai ta gaya musu, ai ta ilmantar da mutane, ba laifi ba ne. Kuma yadda na gaya maka, tsangwaman nan shi ke sa in yaro ya fara ba zai taɓa ma bari ba daga farko. Sai an kai wani guri.
Na ga kina maganar tsangwaman nan sosai.
Sai an kai, wallahi sai an kai wani stage kan ga yaro ya nemi taimako, shi ma kusan mutuwa, sai ga ana neman mishi taimako.
Cewa ya za a yi.
Kuma abin da zo na gane, akwai iyaye da suke ɓoye abin nan sai su fidda 'ya'yansu waje.
Ko ƙasashen waje? Idan sun kai wajen, suna tunanin su bari ne ko rehab ɗin kike tunanin suke kai su?
Ina suna kai su ne kar wani ya ji.
Oh. To kuskure ne, ya kamata su yi?
Masu hali ba.
Saboda kin san a al'ummar mu akwai gudun abin kunya.
Ai, za su kai su rehab waje.
Eh, shi ne kila shi suke gudu suka kai waje?
To, In suka kai yaro rehab misali, za su iya kai shi a wajen rehab, su kai shi wajen rehab.
Amma ba a kai shi a ɓoye
Ba a kai shi a kai shi makaranta ya
Zai kuma kila ya ci gaba a can.
Ko ya samu sabuwa ba. In gani suke zai ci can babu shi a can, zai samu sabuwa. Ya canza.
Sabuwar ƙwayar daban kila.
Sai a canza kiɗa. Shikenan. Kaga rawa ya canza ai.
Ƙwarai. Eh, a matsayin ki na matashiya wadda in kika kalla kamar yadda kika ce suna baki tausayi. Wannan tausayin da suke baki, su kina ga suna tausayin kansu? Ko ba ma sa gane su tausayin kansu suke ko ba abin da suke ganewa, musamman da kika ce ba hauka bane abin.
A wani lokaci ba su iya ganewa su da matsala. Amma in dai har mutum ya gane da matsala, alhamdulillah an samu wani cigabawa. Da in ka saka da matsala, ai za ka nemi taimako.
Za ka nema.
To ni abin da nake magana, kafin mutum in bai mutum bai iya gane da matsala, a taya shi ganewa. Da soyayya, da koyarwa, da jawowa jiki. Haka shi ma wanda ya gane da matsala, ya zo ce yana da matsala kaza. Dama ai an gaya maka kaza kaza, a'a. A bi a hankali har a samu hanyar fita.
Idan aka nuna miki wannan aka ce wannan kun gan shi ɗan siyasa ne misali ne. Wannan ɗan siyasan yana sa matasa su yi shaye-shaye. Ya kike ji?
To I will not, ni kaga wannan magana ba ni ciki. Because siyasa da addini is one thing I don't talk about. Ba na maganar su.
Me yasa? To ai kuma kin san wasu abubuwan sai ai maganar su sannan gaskiya ta fito.
Saboda A'a.
Eh.
To yanzu bari in gaya maka wani abu. I don't think ɗan siyasa ke sa mutum ya yi abu. I think An ce kasa an ce ba a mugun sarki.
To wa ke sa? Sai mugun bafade.
Wanda suke tare da su ne ke sawa a yi. Wani zai iya tunani ya san fa an yi kila daga gurin shi ne. Amma ba su zo su ce a je a yi ba.
Kila tushen
Ba su ce tabbas. Ba za su ce maka je ka yi ba. Amma masu tarayya da su za su ce a je a yi. To yanzu ba laifin waye muka gani? Wa zan tsora laifin? Ka gani? Irin abin da ba a ban shiga kenan. Because ban san inda na san tushen laifin wanda zan tsora wa laifin, zan iya shiga wannan magana.
Me kuke yi a misali ganin cewa kun je kusa da hukuma sosai, saboda kin san duk abin da za a yi in ka haɗa da hukuma Za ki ga cewa abin yakan yi ƙarfi, abin yakan sa kai inda ya kamata ya kai.
Ai kaga Wannan foundation ɗin ba wai
Tunda NGO ce na sani.
NGO ɗin mu yana magana ma yara ne kar su fara. Kuma kar su fara. Ba a fatan ba su fara. So magana mu je gurin hukuma, gaskiya mu mai mutane mu je gurin hukuma ba. Saboda ba ɗauko su muke su bari ba.
Eh, to kamar misali ma'aikatu, kamar misali na education, misali na ilimi. Kun taɓa tunanin cewa bari mu haɗa ƙila ma'aikatar ilimi, ƙila tunda kuna samun malamai ku ce ga abin da za su yi, kun taɓa tunanin cewa okay, a ma'aikatar ilimi ƙila za ta iya sa shi a cikin tsarin koyarwa, kun yi wannan tunanin?
A yanzu ka gaya mana da za mu saka shi ciki. Mun gode. Za mu rubuta a diary.
Yeah, saboda ina tunanin dan Mabuɗi yana cikin abin da muke ƙoƙarin buɗe duk wata ƙofa da za ta zama mana mai kyau kuma dama.
Okay, Mabuɗi zaga.
Mabuɗi, yawwa. To abin da ke faruwa shine idan gwamnati tana ciki kuma hukuma irin wa'annan na ilimi, kamar based on abin da kika ce, bisa abin da kika ce, idan suna ciki za su iya cewa "Ai, ya shiga cikin tsarin ilimi, malamai za su zai zama akwai wayar da kai, ya shiga kamar syllabus da ake cewa shi
Na da kai maganan gaskiya za mu yi tunanin shi, za mu yi sa shi a team gani.
Idan na ce ki ba mu saƙo a matsayinmu na matasa, na iyaye, musamman matasan iyaye da kuma su masu shaye-shaye, mu fara da iyaye, me za ki ce wa iyaye in za a ce ki ba su shawara?
Abu ɗaya zan ƙara gaya maka. Dan Allah, dan Annabi, iyaye da mutane ma. Ina roƙon al'umma gaba ɗaya da su daina kallon masu shaye-shaye da ƙyama da wulaƙanci. Ka gane? Kan ba su da amfani. Yara ne, 'ya'yan wasu ne, 'ya'yanmu ne, maza da mata. Haihuwarsu aka yi. Ka gane? Ya ko aljani ma aka tsinci, in za a yi ganin aljani ya zama wani shi ma.
Tunda an gan shi.
Balle Yawwa. Haihuwarsu aka yi. Kar a nuna musu in ƙyamar ta yi yawa, kowa ma zai gudu.
Kowa.
Kowa aka ƙyamace shi ta yi yawa, guduwa zai yi.
To su ma kamar misali masu shaye-shaye, musamman mata da kuka mai da hankali a kansu, da ba su fara ba da waɗanda suka fara, wace irin shawara kike da ita a wurinsu? Musamman waɗanda suka fara ɗin.
Ba hauka kuke ba, ba haukace ba.
Oh, ba su haukace ba.
Ba su haukace ba.
Akwai ƙofa za ta buɗe a gaba kenan.
Akwai magani. Tabbas akwai magani, akwai taimako. Ku samu wanda kuka yarda da su, ku gaya musu ina buƙatar taimako. Ka gane?
Su faɗa kenan.
Su faɗa. Iyaye ku saurara, maƙwabta ku saurara, ‘'yan uwa ku saurara, yayyi ku saurara, ƙanne ku saurara, malamai ku saurara, shugabanni in gurin ku zo ku saurare su. Ba hauka suke ba, cuta ce.
A ƙoƙarin su warke kenan.
Yes.
Na gode sosai, Maryam Shehu Yar'adua.
Na gode. Duk da dai akwai abubuwa da yawa da su yi magana a kai, amma wannan topic ɗin babba ne.
Babba ne.
Za mu iya kwana nan muna maganar shi.
Ina ga za mu samu lokaci ne ko da karkasawa mu lokaci zuwa lokaci, sai ki sake ba mu wata fuskar da kuka samu da ya kamata mu yi magana, sai mu zo mu tattauna.
Insha Allah.
Mabuɗi yana tare da ku koyaushe, tunda magana ce da ya shafi kowa da kowa.
Insha Allah. Allah ya sa mu dace. Haƙuri.
Na gode sosai. To masu kallo da sauraron mu a cikin shirin Mabuɗi, muna godiya sosai da ba mu aron lokacin ku wajen jin wannan tattaunawa akan shaye-shaye wadda ta zama ruwan dare gama duniya, musamman a arewacin Najeriya, wanda da ni da ita da ƙungiyoyi da iyaye da shugabanni da kowa yana son ya ga wannan matsala ta kau. Domin me? Idan ɗan wani ne yau a ciki, gobe in ɗanka ne a ciki fa. Saboda haka sai mu canza tunani. Sannan kuma kamar yadda muka faffaɗa ko ta tattauna da mu yanzu shine ja a jiki da kuma ƙoƙarin sa su a hanya shine abu mafi kyau. Kar a manta, idan an ji daɗi ko kuma ana jin daɗin wannan shiri na Mabuɗi, to kar a manta a dinga danna subscribing a wato a bi shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, dan ta nan shirin yake zuwa muku cikakken sa. Sannan kuma shafukanmu na sada zumunta suna zuwa muku da abubuwan da su ma za ku ƙaru da su. Na gode, sai mun haɗa wani makon in Allah ya kai mu a cikin shirin Mabuɗi. Sunana Usman Kabara.